So assalamu alaikum guys, barka da wannan lokaci. So kamar yadda kuke gani, na sha jan kunnen mutanenmu. Kamar jiya ne ma na yi wani voice akan cewa duk wani wallet ko duk wani mining da kai aka zo aka gama tara point, daga ƙarshe aka zo aka ce maka sai ka saka kuɗi da ya haura $1 wai ka yi withdraw. Na rantse maka da Allah, na ce muku wannan abun scamming ne, kada ka kuskura. Duk mining da aka ce wai sai ka sa kuɗi kafin su baka abun, to kawai ka ji tsoronsa. Ok? Kafin su baka withdraw ɗin sai ka saka kuɗi, kuɗi kuma na gas fee ɗin da ya fi ƙarfin $1. Kamar yadda na gaya muku, duk mining nan ba sa launching account network ɗin Ethereum. Balle a ce za a buƙaci ka sayi Ethereum na gas fee. Daga BNB ne sai Solana sai Ton. Wanne ne a cikinsu yake approving na transaction har kuɗi ya kai $1? Babu. Sometime akwai mining da suke cewa sai kuna da NFT kaza a wallet ɗinku za a baku. Wannan kuma suna haɗa baki da masu NFT ɗin ne don su ɗan samar musu kasuwa. Suna iya siyar muku wani NFT ɗin ku zo kuma su baku wannan airdrop ɗin. Wannan ba laifi ba ne, abu suka sa kuka siya. Kun gane ai. Amma ko shi NFT in yayi tsada ya haura $1 ko biyu, to ba zan siye shi ba. Mafi yawa irin wani NFT ɗin da za a ce sai kana da su a wallet za a baka airdrop ba sa wuce $1. Akwai irin BAP token a Binance, ana yawan irin wannan airdrop da shi. So definitely ina ƙara faɗa. Yanzu ka duba wannan bawan Allah. Token ne gashi na wai sunan token ɗin Lumber. Ya je ya gama mining ɗin shi, ya yi withdraw ɗin shi, gashi nan a wallet ɗin shi. Za ku kalle shi kusan 28,900 da wani abu. To ya je na tambaye shi yanzu wannan withdraw ɗin da ya yi, na kalli ton na rabin dala a cikin wallet ɗin. Da ma dai ba kuɗi ya sa ya yi wannan withdraw ɗin ba, ya ce withdraw ɗin nan kuɗi ya sa. Bari ku ji abin da ya faɗa da bakin shi.
Eh, na samu gas fee kusan tara, kusan dala 9, wai kusan 9,000.
To ku ji, ₦9,000 dai aƙalla ya sayi kusan $5 da wani abu ko $6. Zai iya kaiwa $5 cas da wani abu. Ya saka musu sun janye sun bashi wannan lambobin guda 28,900. Sai kuma can suka je suka launch coin ɗin, gashi nan coin ɗin wata exchanger ne ya zo kama hotonta. Ni ban gane cikin wace exchanger ba ne ba. Gashi nan abun yayi kama da MEXC kuma gashi nan dai. So wannan kamar MEXC ce. So gashi an zo an launch coin ɗin a 0.00469, 004 fa, 004 a nan aka launching ɗin shi. Da na shigo calculator na, kaga abin da na yi lissafin ɗin shi 0.000 guda huɗu. Wannan shine farashin token ɗin. Sai ka buga shi times wannan adadin coin ɗin naka. Duk uban da ya ce ka zo ka yi withdrawing ɗin wani token da ka tara abu a app ɗinsa ko a Telegram mining ɗinsa, ka zo ka yi withdraw, ka sa masa ton kaza ka yi withdraw. Sannan ya ce maka ya launch coin ɗin yana kasuwa. Ka je ka duba farashin coin ɗin, ka zo ka sa farashin coin ɗin a calculator ka. In ka sa farashin coin ɗin sai ka sa times wannan adadin da kake da shi, zai baka adadin da kake da shi. Yanzu gaba ɗaya 22,000 nan da 989 da yake da shi a wallet ɗin shi, in ya kai kasuwa ya sayar a wannan farashin, gashi nan $1 zai karɓa. To don girman Allah ku gaya min ina ya ci riba nan. Ok, wannan is just simple. Duk inda aka ce an launch coin, an launch ka kuma kana da shi ka yi mining, kai kar ma ya kai ka ga wannan. In dai aka ce mining sai ka sa ton an cire $2 ko $3 za a baka wani coin, ka haƙura da shi. Ka haƙura da shi, scammers ne directly. Ina ƙara faɗa suna wannan yanda kuke kallon suna da SP. Yanzu bari ku ji voice ɗin da wani bawan Allah ya yi ɗazu. Ina ga na share nasu a group group namu da yawa. Wanda bawan Allah shi ma jin voice ɗin nawa ya zo yayi wannan voice. Ya ce scammers ɗin nan sun canja kamanni, suna canja tunani kamar yadda kuke ganin kuna da wayo, su ma haka suke ƙara yin wayo. Eh, ku ji voice ɗin nan nashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai gida El Yakub, barka da ƙoƙari. Ya aka ji da jama'a, masha Allah. So alhamdulillah. Ina ji daɗin wani voice da kai a Telegram yau ɗin nan. Duk da dai ban ma sani ba ko ka yi dropping ɗinsa a su waɗannan group group namu na WhatsApp. Allah ya sa in ka yi dropping mutane su saurara. Magana ne akan irin gas fee da mutane suke sakawa. So zaka kalla waɗannan maganganun da kai maganganu ne na fahimta kuma na ilimi. So amma yanzu yau idan mutum zai fito ya yi bayani akan irin waɗannan abubuwan, sai a yi masa kallon fuska daban. Wasu za su kalle shi, wasu za su fahimce shi sosai da fuska mai kyau su fahimce shi, wasu kuma za su kalli cewar ai misali ko dan baya yi ne ko kuma ba mining ɗin da ya kawo ba ne. Gas fee, magana ta domin Allah, idan mutane suna da lissafi suka ji kuɗaɗen da ake generating da irin wannan gas fee ɗin, wallahi da kansu za su san cewar dole ma a harkar nan ai yaudara. Kuma akwai wata magana da wani mutum na taɓa jin ya faɗa cewar akan irin harkar platform, yake cewa harkar platform fa a duniya ba za a daina yin ta ba, sai dai 'yan platform suna ƙara yin wayo su ma.
Masu ƙirƙirar platform suna ƙara yin wayo. Kaga yanzu irin wannan lissafin da ka bayar, misali ko mutum 200,000 idan suka zo, misali ka tara mutane 600,000, idan mutum 200,000 suka zo suka sama gas fee, ka yi generating ɗin kuɗi 600,000. Dan Allah ya ɗan platform zai zo yanzu yayi platform? Kaga ai ba magana platform, kawai mining ɗinsa zai ƙirƙira. Idan ya ƙirƙiri mining ɗinsa, ga hanya wadda in ya gudu ba za a ce ya riga ya gudu ba. Kuma sannan abin da zai ƙara sa ma takaici a harkar nan, gas fee ɗin ana sa gas fee ɗin, amma in ka gaya wa mutane ga project da ya kamata su sa gas fee, project na gaskiya, mutane ba za su saka ba. Yanzu misali ba waɗannan mining ɗin da zan ambata ba wai dan muna yin su ba. Ka kaddara yanzu irin mining na web wallet, ka duba wanda mining ɗin in ka sa $1, irin daɗe wanda zaka yi kana mining ɗinsa. Ka duba mining irin na ainihin Momo AI da muke yi, da muka daɗe muna yin sa, in ka sa $1, kalli daɗe wanda zaka yi kana claiming. Kalli gas fee, kalli mining irin na Hot, wanda Hot akwai wani wanda
So a taƙaice dai, idan kuka fahimta, lokacin da aka kawo maka mining, shi gas fee yana buƙatar idan har token yana kan blockchain shine ake cewa kai mining, ai ka sa masa gas fee. Shi kuma duk token da yake kan blockchain baka isa ka fara mining ɗinsa ma ba gas fee ba. Sai dai in claiming na farko su wannan ecosystem ɗin su ɗauke muku wannan gas fee ɗin, su ajiye directly, automatically a dinga cira a wallet ɗinsu claiming na farko a duk sabon user. Okay? Amma duk da za ka sake claiming, to definitely sai ka ajiye gas fee ɗin da za a na cira domin transaction kake yi. Kuma a mafi yawa duk mining da kake kalla ana cewa a sa gas fee wajen yin su wanda za a dinga yi ana cira, za ku ga ainihi duka suna tafiya ne akan wallet ne. Okay? Za ku ga wallet ne. Ma'ana wallet aka gina aka ce kai mining ɗin token ɗin a cikin wallet ɗin. Kaga kenan yanzu duk abin da za ka yi, tunda wallet kan is a decentralized wallet, ana gina ta akan blockchain ne. Idan aka gina ta akan blockchain fa, yanzu mining ɗin nan da kuke akan blockchain ɗin kuke. Duk sanda za ku karɓi wannan point ɗin, transaction za ku yi akan wannan blockchain ɗin. To shi kuma blockchain ɗin ba a transaction free. Kamar yadda kaga banki suke caji, haka blockchain suke caji. To dole ne ranar da ka ce ka tara wannan point za ka yi claiming ɗin shi ya dawo kan wallet ɗinka, sai kana da gas fee ajiyayye wanda za a dinga tsakura a ciki. Kuma wancan gas fee ɗin su ba a tsakuransa yanda kake tunani. Ga $1 sai kai watanni. Yanzu Momo AI wata nawa muka yi masu $1 har yau ba su zo sun yi complaint ɗin ta ƙare ba. So amma wai sai a bar ku kuyi mining free, sai kun gama wai ran cirewa sai a ce ku je ku sa gas fee kuɗi kaza. Ina faɗa, duk uban da ya zo ya ce maka mining ɗin nan sai ka sa $2 ko $3 kafin ka cire shi, kai haƙuri da shi. Na gaya maka, kai haƙuri da shi. Ƙarshe za ka cire ɗin ka kawo gashi nan a kasuwar kana yana nuna maka kamar za ka ci riba. Kana ka tara amount da yawa, ka tara kamar 100,000, ka je kasuwar ma ƙila kai calculation ka ga cewa guda 100,000 na ya kai $500. Sai kai kayo withdraw ɗin ka kawo wallet ɗinka, kuma su yi blacklisting ɗin duk wata airdrop wallet su hana ku siyarwa. Haba dan Allah, mining nawa ko airdrop nawa aka yi wanda za ka ga a da an sa ku kun yi task kun gama kun karɓi airdrop ɗin gashi na a wallet ɗinku, amma ba zai sayu ba, sai a ce sai watan kaza za a yi muku whitelisting ɗin wallet ɗinku ku sayar da amount kaza. Sai watan kaza, sai watan kafin watan ya zo kuma coin gashi nan akan kasuwa ana ta saya ana sayarwa, sun cire masa liquidity sun bar ku da lambobi. To don girman Allah mu dinga wayewa a game da irin wayannan abubuwa. Sannan duk sanda mutum zai irin wannan abubuwan, duk group da kake na irin wayannan, idan akwai discussion group, shigo kai tambaya. Misali muna da group da yawa a cikin WhatsApp nan ko Telegram, shigo kai tambaya: mining kaza ina so in withdrawing ɗin shi, an ce sai na sa kaza, sai na sa kaza, me shawarar mutanen gidan nan? Ka nemo waɗanda kake ganin za su yi maka reply wanda sun sani. Amma sai mutane su yi abu kansu tsaye. Wallahi wallahi duk mining da ya zo ka gama tara point ya ce maka sai ka bashi dala kaza za ka cire, na gaya muku ku yi haƙuri da su. Okay? Allah ya sa mu dace.